Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Gata. Babi na 13. Dad, a yi min addu'a, final exam zan yi. Allah ya baka sa'a, Junior. Na gode sosai, Daddy. Kallon Kulwa wadda ta sunkuyar da kanta, bai ƙarasa inda take ba ya ce, "Jidda, na tafi. Allah ya kiyaye hanya," in ji Kulwa ta faɗa muryar tana rawa. Fita suka yi dukansu domin raka Jiniyo mota, dawowa Jiniyo ya am Hauwa, na manta wani abu, don Allah idan zaki je school ki rinka saka niqab kina rufe fuskar ki, kin ji? Na ji, ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Juyawa ya fita, yana fita ta fashe da kuka. A haka Mom ta dawo ta same ta tana ta kukan tafiyar Jiniyo. Kama ta Mom ta suka shiga bedroom ɗinta wanda haɗuwarsa ya fi gaban kwatance. A kan gadonta ta zaunar da ita, "Ki yi haƙuri Hauwa, kin ji? Ai ba jimawa zai yi ba, kin gani ma idan naga kina kukan nan hankali na tashi zai yi. Dan Allah ki yi shiru, kin ji?" Kukan ta daina amma hawaye ba su daina sintiri akan kumatunta ba. Fita Mom ta yi ta tafi sashin da ta bar Kulwa kwance a ɗakinta. Ta jima tana kuka sannan ta yi shiru ta tashi ta fito. Falon gaba ɗayansa kafe yake da hotunan Jiniyo kala-kala. Wani ma tun lokacin yana ƙarami, wani yana primary school, wani da kayan ƙwallo, wani da ƙananan kaya. Ya sha ɗan kunne da sarƙa, kai ga su nan dai birjik. Ɗakinsa na da ta leƙa, komai a shirye kamar yana ciki. Gefen gadonsa ga wani frame nan mai hoton jar fulawa, a jiki an rubuta "I love you Jidda." Frame ɗin ta ɗauka tana mamaki, ita Jiddan ko wata yake nufi? Saboda bakinta da nashi bai taɓa furta mata kalmar so ba, sai dai ɗazu ta ji daɗin kalamansa da ya ce ta riƙa rufe fuskarta. Wannan ya nuna mata kenan yana kishin wasu mazan su kalle masa fuskarta. Runguma frame ɗin ta a jikinta tare da furta, "Love you too, Junior." Haka ta ƙara ci zagaye-zagayenta a gidan tana kallon kayan ƙiriniyar Junior. Wasu abubuwan ma tun yana ɗan ƙarami ya yi amfani da su, amma sanadin gata ya sa an adana su suna nan har yanzu. Kayan wasansa kuwa ba a cewa komai. Ga kekunansa da mashin da motocinsa har da dokinsa a ɗaure, duk nasa ne. Lallai sai yau Kulwa ta ƙara jinjina irin son da Mom da Dad suke yi wa Junior. Ranar sai dare direba ya kai ta gida. Tana shiga ta ji ƙunci ya rufe ta. Mai gadi ne ya biyo ta ciki, gashi ɗazu abokin yallaɓai ya kawo wai a baki, in ji oga. Karɓa ta ta nufi ɗakinta. Wayar Junior ce ƙirar smartphone baƙa, kunna wayar ta, "I love you Jidda" shine abin da ta fara gani a kan screen ɗin wayar. Ijiye wayar ta ta shiga wanka ta fito, ko rigar bacci bata saka ba ta zazzara rigunan sanyi har guda huɗu. Ta ƙudundune a cikin blanket, wasu hawaye ne suka zubo a kan kumatunta. Sai yanzu ta ji hankalinta ya sake tashi da rashin Jiniyo. Yau zan yi baccin maraici tunda Jiniyo baya nan. Fuskarta ta cusa a cikin filo tana ta son ta yi bacci amma ta kasa har asuba ta yi. Washe gari ta shirya ta tafi makaranta, yanzu tana ɗan samun sauƙin damuwar rashin Jiniyo. Saboda in ta je school tun 9 ba ta dawowa gida sai ƙarfe 4. Da ta dawo kuma za ta fara ayyukan gida ko ta fara karanta lecture notes ɗinta. Sai dai har yanzu ba ta yi waya da Jiniyo ba tun tafiyarsa. Yau bayan ta dawo daga school tana ta aikinta a kicin, kasancewar gidan babu kowa daga ita sai 'yar shima da dogon wando. Wayar Jiniyo ce ta fara tsuwa, da sauri ta ɗaga, "Hello Jiniyo." "Jidda, ya gida?" "Lafiya lau, ya papers?" "Alhamdulillahi, kin ji ni shiru ko? Wallahi wayana ne na manta a taxi ɗin nan da na hau, sai yau aka kawo min. Ko Mom ma ba mu yi waya da ita ba." "Ayya, to ya kake?" "Lafiya ƙalau. Na ga girki kike ko me zaki dafa? Ta ina ka gani?" "Ai video call ne, duba ki gani." Da sauri ta kalli screen ɗin wayar. Sai ga Jiniyo da gajeren wando yana kwance a kan katifa. "Ashe kallo na kake yi? Gaskiya ni ban shirya waya da kai ba sai ka sa riga. Ki bari an jima zan kira ki." To katse wayar ta cike da farin ciki, yau ta ji muryar Jiniyo. Kuma har ma ta gan shi. Tun daga wannan lokacin kusan kullum sai sun yi waya da Jiniyo sun yi hira, amma har yau bai taɓa furta mata kalmar so ba. Haka ita ma bata furta masa ba, ko meye dalili? Yanzu damuwar Kulwa ƙalilan ce, shine na rashin jin ɗumin Jiniyo, domin yau ya kai kimanin sati 2 da tafiya. Bayan tafiyarsa ta je Sharaɗa ta wuni sau ɗaya a gidan Anty Salma, sannan ta je gidan mom ɗinsa ma ta wuni. Yau tun a cikin hall cikinta yake ciwo, don haka lokacin da ta fito daga lecture masallacin mata ta wuce ta je ta kwanta.
Tana nan kwance, 'yan mata sai shigowa suke, amma ita fuskar ta da niƙab. Masallacin cike yake da mata sai ka ce kasuwa, sai hayaniya ake. Kowanne group da hirar da suke. "Hello Tima, eh Allah. Inna lillahi, Allah ya saka miki wallahi. Ai ɗan iska ne zai iya tab, amma ya cuce ki." Wata budurwa ce take furta wannan maganar lokacin da take yin waya. Tana kashe wayar ta fara masifa. "Ku ji wai Jiniyo ya yi aure, ɗan iska." "Waye Jiniyo?" suka tambaya. "Wannan ɗan ƙwallon mana, saurayin Tima ne fa, cousin ɗina. Gaba ɗaya ta gama sakankancewa shi za ta aura. Kun ji ya yi aure. Ba ku ga yadda ya riƙa ɗaukar ta ba lokacin da suna soyayya? Gashi school ɗaya suke lokacin suna karatu a ƙasar Cyprus. Kullum suna tare, da yake ita ma 'yar harka ce, har ɗakinsa take zuwa ta kwana kafin a kore shi daga makarantar. A korarsa ma aka yi, eh, iskanci aka kama shi suna yi shi da wata malama a ofis ɗinta. Daga nan aka kore su gaba ɗaya, shine fa ya koma Ghana ya sake neman admission a wata makarantar. To har lokacin ba su rabu da Tima ba, daga Ghana yake hawa jirgi ya tafi Cyprus weekend wurinta. Kawai kuma sai yanzu wai ta ji ya yi aure. Kun ji ɗan iska, wai da shi ɗin waye ubansa? Wannan ɗan siyasar ne mana na nan garin. An ce ma ai matar Jiniyo ɗin a school ɗin nan take. Yau kwana nawa ne ita ɗin ma zai sake ta, ai da zarar ya gama da ita zai yi waje da ita. Tunda ba isa auren yayi ba aka yi masa. Eh, ai sanadin gata ne yasa iyayen nashi yi masa aure yanzu. Kuma kun san gayan akwai kuɗi da kyau. Tun da ɗan ƙwallo ne, duk wata biliyoyin kuɗi gwamnati take tura mishi. Ni kuwa zan so na ga matar nan ta Jiniyo. To ai an ce ba shi ya aure ta ba, iyayen shi ne suka aura masa ita. Lalle ashe auren gata aka yi masa. Jin maganganun sun yi yawa ya sa Kulwa tashi ta fita. Lokacin da za ta fita ta juya tana cewa, ai ana zargin cewar ma Jiniyo ɗin ba ɗan halak ba ne. Ƙuna ta ji zuciyarta na yi mata. Wallahi Jiniyo ɗan halal ne, ta faɗa a cikin zuciyarta. Saboda duk wanda ya ga Jiniyo ya ga dad ɗinsa, to zai san shi ne ya haife shi. Ga shi dai ya ɗauko hasken mom ɗin shi, amma duk da haka yana kama da dad ɗinsa. Ita kanta wani lokacin ma ganin kamar Jiniyo da mahaifinta take yi. Kai, Allah ya kyauta, me amfanin haka yanzu? Ita dai ta san Jiniyo gagararre ne, amma bata tsammaci abin nasa ya kai haka ba. Waya ta yi wa direba ɗinta ya zo ya ɗauke ta, duk da cewar bata gama lecture ɗinta ba, amma dai gara ta koma gida zai fi mata. Yau ta ji duniyar ta yi mata zafi sosai. Tana zuwa gida ta kwanta a falo, haushin Jiniyo ta ji yana shigarta. Wato dama har korarsa aka yi a school. Kalaman wata da ta ji tana faɗa ne ya faɗo mata. Ai insha Allah shi ma haka za a yi wa 'ya'yansa. To kuma ai 'ya'yan Jiniyo 'ya'yana ne, tunda ni ce mahaifiyarsu. Kai, amma gaskiya Jiniyo ya ɓata wayansa. Haka ta zauna cikin damuwa, amma bata yi kuka ba, sai dai idonta ya yi tsananin ja. Ɗakinta ta koma ta kwanta, duk jinta take kamar bata da lafiya. Washe gari da safe ta ɗauki waya ta kira Jiniyo domin tana son zuwa asibiti. Ciwon ciki na damunta. Tana ta ringing ba a ɗauka ba, can ta ji mace ta ɗauka. Da sauri ta duba saboda video call suke yi da Jiniyo. Tana dubawa ta ga wata budurwa ce daga ita sai towel a ɗakin Jiniyo. Da sauri ta katse wayar ta samu wuri ta zauna, ta ma rasa me za ta yi. Tana nan zaune Jiniyo ya fara kiranta, ƙin ɗauka ta yi har ta yi ƙarar ta gama. Text ya turo mata, "Please Jidda, ki ɗaga wayata." Banza ta yi da shi. Kenan duk abin da ta ji an faɗa jiya a kansa gaskiya ne. Text ta tura masa cewar za ta tafi ta bar gidansa idan ya sallami karuwar tasa ya aiko mata da sakinta. Tana gama tura text ɗin ta kashe wayarta ta fara haɗa kayanta cikin babban akwati. Lokacin da Jiniyo ya ga saƙonta ba ƙaramin tashi hankalinsa ya ba, domin shi wallahi ba ma ya gidan lokacin da ta yi wayar. Kulwa na gama haɗa kayanta ta ɗauka ta fita, ta sa direba ya kai ta garinsu, wato ƙauyen Ciyako. Hankalin Jiniyo ba ƙaramin tashi ba, gashi babu halin ya taho gida saboda ya fara exam. Dole ya ɗan cire damuwar a cikin ransa. Ita kuwa Kulwa ko hawaye kasa zubarwa ta, kuma ta yi alƙawarin ba za ta sanar da kowa wannan sirrin ba. Domin tsakaninsu ne ita da Jiniyo, don haka idan ta tona asirinsa tamkar ta tona wa kanta ne. Shi ya sa ma ta ga rashin dacewar ta je gidan Anty Salma da sunan yaji ko kuma gidan su Jiniyo ɗin. Domin dole sai an ji dalilin zuwanta, ita kuma ba ta son kowa ya ji. Ƙarfe 1 na rana suka sauka a garin Ciyako, nan direba ya shigar mata da kayanta. Iyata tana kwance ba ta da lafiya tun sati 2 da suka wuce. Ko tashi ba ta iya yi.
Babanta kuma yana zaune a tsakar gida, ganinta ya sa shi fara fara'a. Yau su Hauwa'u ne a gidan? Eh, ni ce baba, shigo da akwatinta. Bayan sun gaisa da babanta ya ce, Hajiya, da akwai wani abu ko na tafi? A'a Malam Isa, ka je kawai, Allah ya kiyaye hanya. Amin amin Hajiya, ya faɗa tare da ɗan rusunawa. Cike da annuri mahaifinta ya dube ta, Kulwa, kin ga abin da nake faɗa miki da jimawa ko? Dama na san insha Allahu rayuwarki ba za ta tozarta ba, kuma na ji daɗin hakan. Allah ya barki da mijinki lafiya. Amin baba, Kulwa ta faɗa tana sunkuyar da kai. Baba, Iyatu ba ta da lafiya ne? Eh, ta fi kwana 10 a kwance, da asibiti ma take, to jiya sai suka sallamo mu suka ce mu dawo gida. Ayya, Allah ya bata lafiya baba. Amin Hauwa'u. Ina mijin naki? Baba, yana can a Ghana, sai ya dawo zai zo mu tafi. To shikenan, abu yayi kyau, Allah ya dawo da shi lafiya. Amin baba. Kayanta ta kinkima ta kai ɗakin Iyatu ta ijiye ta kwanta don ta huta. Amma tunanin Jiniyo ya hana ta, tabbas duk labaran da ta ji an bayar akan Jiniyo gaskiya ne. Sai dai ita kuma wannan ba zai zama dalilin da zai sa ta rabu da shi ba, sai dai ta yi alƙawarin nuna masa ɓacin ranta. Iyatu ce ta motsa ta kalle ta baki a karkace. Kulwa, yaushe kika zo? Sannu Iyatu, ya jikin naki? Da sauƙi. Ɗazu na zo Iyatu, ashe baki ji daɗi ba. Wallahi, to Allah ya sa kafara ne. Amin Hauwa. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min, na san duk haƙƙinki ne yake bibiya ta. Babu komai Iyatu, na yafe miki duniya da lahira. Na gode Kulwa, Allah ya yi miki albarka. Amin Iyatu. Allah ya baki lafiya. Tunda Kulwa ta zo gidan kullum ita ce ke jinyar Iyatu har ta yi sati ɗaya da zuwa. Duk ta shiga damuwa, amma kuma babu halin ta fita tunda bata sanar da Jiniyo ba. Kuma ta san fita ba tare da izinin miji ba laifi ne babba. Yaro ta samu ta aika shi gidan Mairo ta ce ya ce mata ta zo gari. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.